Assalamu alaikum masoyanmu, ni ne Musa Afirka mai kawo muku Final Match. Kwana biyu kun ji mu shiru, yau ma mun zo muku da wasu masoya guda biyu wanda ba su junansu ba, za mu ba su guri su tattauna mu ga abin zai match ko ba zai match ba. Ku biyo mu domin mu ga yadda abin zai ƙare.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ya kike?
Lafiya lau.
So firstly, ni sunana Hanifa Habibullah na asali, amma nickname ina BC. Ke fa?
Sunana Fatima.
Okay. To ga mu dai a na a haɗa mu blind date, kuma ba mu san juna ba. So ya kamata mu yi wa juna tambayoyi mu ƙara sanin juna, ko?
Gaskiya ne.
To ko za ki fara?
A'a, ka fara ne.
A fara tambayoyi.
A'a.
Na baki.
To.
Ladies first.
To kai min bayani, waye kai?
Ce to in what sense kenan? Daidai ina ke sai baki bayani akan me?
Komai.
Ok, to da farko sunana Hanifa Habibullah. Sannan an haife ni a Kaduna. Amma a Katsina na fara girma, sai na koma Adamawa, can na ci gaba na gama school, sannan sai na dawo nan, yanzu ina university a nan. OMIK nake.
To masha Allah.
Ke fa?
Ni Sunana Fatima.
Full introduction ɗinki. Ehe.
Ina zaune a unguwar Bayi ATC.
Ok.
School kuma na gama.
Masha Allah, masha Allah. Me kika karanta?
Social studies.
Ok, masha Allah. So, da kuma wani abu da ke son ki sake sani kenan? Ehe.
Da shi mun haɗu a nan. Ban san ka ba. Ba ka san ni ba. To. Me sana'a?
Gaskiya I'm a student. So ba ni wani sana'a, sai dai ina music. Ina waƙa, so ita ce da zan iya ce ita ce sana'a ta a yanzu.
Wane irin waƙa kake yi?
Kowace ina yi, amma dai for now dai a yanzu haka waƙa soyayya nake.
Soyayya?
Eh.
Masha Allah.
Ke?
To. To yanzu ka ce ta waƙa ne sana'anka.
Eh.
To waƙan nan a wata nawa yake kawo maka?
So gaskiya ita waƙa dai ba ta da ƙayyadadden kuɗin da take kawo a wata. You can get a spike, misali kai waƙa wadda ta yi wa mutane daɗi. Za ka yi ka zo ka ga ka samu maybe millions a wata, amma kuma za ta yi bata zo ta karɓu ba, ka ga ka samu kaɗan. So ita gaskiya ba ta da ƙayyadadden wai kaza da ake samu. Eh.
To yanzu za ka iya rera min waƙa?
In rera maki yanzu?
Ni da suna na.
Ok to. Gaskiya ni dai ban cika yin freestyle ba.
To yanzu ya kenan, ta yaya zan gane kana yi?
Sai dai in maki wadda na taɓa yi.
To yi.
To bari mu ga. Kyakkyawa ki fi ƙarfin a kushe, kika sani a rana zan bushe, I go show you real love that you never see. Sanki a koyaushe, kyakkyawa ki fi ƙarfin a kushe, kika sani a rana zan bushe, I go show you real love that you never see. Riƙe hannuna ke ce a rai, sanki nike yi sosai, ke kaɗai ce babu wai, kuɗi kike so akwai. Balarabiya ta, ke nike ƙauna, gashinki har gadon baya, sai an jira ki kyakkyawa.
Masha Allah. Waƙa ta yi daɗi, Allah ya taimaka.
Amin amin, na gode.
Sosai.
Amin amin. Yawwa, to wace tambaya za ki ƙara min yanzu kuma?
To wace irin mace kake son ka auro?
To fa. Bari mu ga. Gaskiya ni yanzu ban ma dai tunanin aure. Amma to ina son fara. Usually ina son farar mace.
Fara.
Eh. Sai yawa sai fa ya zamana tana da riƙe addini. Gaskiya. Eh. Kusan dai ina ga shi ne mai.
To alhamdulillah ya isa.
To ke kuma wane irin miji kike son aure?
To. Ni ina son namiji.
Ehe.
Mai addini.
Ɗaya.
Mai neman na kansa.
Eh.
Shi ne kawai.
Shi kaɗai? Ok. Masha Allah.
Ok. To yanzu misali da muka haɗu a nan.
Eh.
Idan muka fara soyayya. Har ka kai ga maganar aure.
Eh.
Ka kai maganar a gidan da iyayenka ba su amince ba.
Ehe. Gaskiya kusan ni dai iyayena duk dai abin da na kawo masu ba su cika wai hana ni ba kai tsaye. Za su ɗan yi bincike, in suka ga cewa babu wani matsala kusan suna yadda. Kuma in har ba su yarda ba ma, zan iya convincing ɗinsu in nuna masu cewa wannan bai da matsala, to na san za su karɓa.
To amma yanzu ga misali in ke ce kuma a position ɗin fa, ke ya zaki?
Idan na ci, to iyaye na ma ba za su hana ba.
Eh. Ba su hana ba? Ta yaya ake ke da tabbas?
Kawai dai ba za su hana ba.
To shi kenan. To yanzu da kika gama karatu, kice kin gama karatu? To kika gama karatu, like business kike yi ko kuma kina shirin son ki aure ne, ko menene yanzu next step ɗin?
Ina business.
Ok, masha Allah. Na menene business ɗin?
Ɗinki.
Masha Allah. Ke kike yi da kanki? To kina ɗinkin maza?
A'a, ɗinkin mata kawai nake yi.
Kwata-kwata baki da maza.
Mm.
Ayya, da sai in ce ni ma za a ɗaya.
A tun da kai ne ai ba ni ba.
Yau to wai menene genotype ɗinki?
Ni AS ce.
Ok.
Kai fa?
Ni AA ne. Ni da kowa zai iya haɗuwa.
Gaskiya ka.
To yanzu ke akwai wani abu da kike son ki ƙara sani daga ni?
A'a.
Har kin gama sanin komai? Ok.
Kai fa, kana da wani tambaya da ya rage da za?
A gaskiya sai sun ƙare.
No.
Yanzu sai mu kira host ya raba mana gardama.
To shi.
Eh.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Man Hanif BC ga kuma ga Fatima.
Musa. Eh.
So cikin ku ya kamata a ce mun fara tambaya. Ita zan tambaya ko kai zan tambaya?
A fara da ita.
Ko ka ci girma kenan?
Eh.
Dama an ce ladies first ba?
Ladies first, insha Allah.
Hajiya Fatima.
Mm.
A tattauna da ke tsakanin ke da Hanif. Abin ya yi match ko kuma yi match? To kuma ce me ra'ayinki a kan shi? Shi za ki kalla ba ni ba, kina kallo na. Abin ya yi match ko bai match ba?
To gaskiya bai yi ba.
Abin bai match ba?
Sosai.
A me dalilin ki na cewa bai match?
To Hanif dai ba aure zai yi ba.
Number one.
To. So kuma dai kaga na ma girma Hanif. To shi ne kawai.
Ya faɗa miki shekarun shi? Shekarar shi ce?
Ai ya faɗa min amma ba sai an faɗin kun ji ba.
Yawa.
Okay. Abin ta faɗa gaskiya ne?
Eh.
To kai me ra'ayinka?
To gaskiya Fatima tana da hankali, tana da kyau. Sai dai ni ma kaina ban da shirin aure yanzu. Sannan kuma ni ma bai yi match ba.
Ah, so amma kuma the way yanda kuke ta magana abin kamar yayi match na gani.
Eh, za mu iya irin mu zama abokai.
Yanzu ke saboda kawai shekarun shi ba su kai ba. Menene babban dalilin da yasa kika ce abin bai match? Kin ce shekaru eh ta wani ɓangaren abin duba ne, ta wani ɓangaren ba abin duba ba ne ba.
Shekaru kuma ya ce bai da abin kuma wanka zai waƙa.
Gaskiya
Kuma yana so.
Eh, kuma aure ba abin yi, gaskiya akwai matsala.
Yawa.
So kai yanzu ba wani in har kana son ta ai za ka iya tashi tsaye ko? Ko ba ka dai shirya ba?
A gaskiya.
Ok, abin da bai match kenan ba.
Eh.
Fine. Kaje cewa to Allah ya haɗa kowa da rabon shi, Allah ya baka daidai kai wanda ka girma.
Amin amin.
Ka aure ta. Ba na yafi daidai irin wanda kike so ba. So ina tunanin mun kawo shirin ko akwai wani abu da sun tattauna.
A shi ke.
So masu kallon mu, nan ne za mu kawo ƙarshen wannan shirin namu mai suna Family Match inda muka kawo muku da Hanif BC da kuma Fatima. Kun dai bibi tattauna ta kun ga abin bai match ba. Da haka nan ne za mu kawo muku ƙarshen wannan shirin namu mai suna Family Match. Ta haka duk wanda ke da ra'ayi akan wannan shirin namu yana iya mana magana ta account ɗina da suna Musa Africa a TikTok ko a Instagram ko kuma a Facebook. Suna baku lafiya su ma mako na gaba.